Na gaddama kan wanga mata, saboda kai za ka shigo duniya, wani lokaci a barata, wani lokaci a kare gabanta, wani lokaci likitoci su yi wasanni a cikin cikinta. Labanta gaba ɗaya, addu'anta gaba ɗaya, maganan wanga umma gaba ɗaya, dana ya rayu ko da ni zan koma ga Allah. Wani lokaci ummanka ta mutu, kai ka rayu, wani lokaci kai da ita ku mutu, wani lokaci kai da ita ku rayu. Mutane nawa kenan yau sun shigo duniya iyayensu suka mutu, ba su ga idon iyayensu ba, ba su ga ummanninsu ba, wani kala suke ba su gani ba, ba su ji daɗin umma ba, ba su ji daɗin kowa ba. Kai Allah ya baka naka, wani irin hidima ka musu? Wani da ummansa na gida guda, ya taka kofanta ya wuce, ya taka kofan ya dawo, sai ya kai wata ɗaya bai shiga daki ya duba ta ba. Ya shiga daki ya duba kawai ya zama magana. Bayan Allah, mutane nawa ne yau muka ƙyale iyayenmu da wahala da tashi hankali? Suna wani kasa, muna wani kasa, suna wani gari, muna wani gari, ba kiran kirki, ba ziyaran ƙwarai, ba kuɗi abinci, ba komar. Mun ƙyale wa'yan mata. Wallahi ranan da ummanka ta mutu, sai ya ma kaman duniya gaba ɗaya aka kulle ma. Ka koma ka tambayi waɗanda suka rasa iyayensu, ka koma ka tambayi waɗanda ummominsu suka mutu, ya halinsu yake yau, ya tunaninsu yake yau. Za su gaya ma da mun samu da a ce iyayenmu na duniya, mu gina musu gidaje, mu ciyar da su abinci, mu sa su bayanmu, muna shawagi da su, amma wallahi ba sa kara dawowa, ba sa kara dawowa. Kai da kai hidima ummanka ta tafi, albishirinka. Kai da kai biyayyan uwa har ta koma ga Allah, albishirinka. Kai da ka gina gida, ummanka ta kwanta a cikin gidanka, ta kwanta air condition ka, ta ci abinci mai daɗin ka, ta sha champagne da ka sawo, ta sa zanuwa da shaddoji da ka sai mata, albishirinka. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, manzo Allah zai hau mimbari, ya taka na farko, manzo Allah ya ce amin. Ya taka na biyu, manzo Allah ya ce amin. Ya taka na uku, manzo Allah ya ce amin. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, fi ma'ammanta, a cikin mai kake amin? Wani addu'a aka yi? A cikin addu'a uku, manzo Allah ya ce Jibril ya zo min, yana gaya min, raghima anfu imri'in adraka walidayhi falam yudkhilil janna. Allah ya turmuza ancin bawa wanda iska iyayensa guda biyu ko ɗaya ne ya rayu ya gansu, amma bai yayi hidimansu ya shiga aljanna ba. Ya ku bayi Allah, jiya jiya muka bisa umman malamin mu Malam Hassan, limamin ainihin Zabarmawa na Gomuwa. Jiya muka bisa wannan mata Hajiya, Allah ya jinkanta, mu ce amin, Allah ya sa ta huta. Da muka saya kan kabarin wannan matan, da aka zo da gawa, malumma da limamai kasana nishi da malumma da limamai, la fakhar wallahi, malumma sun fito, attajirai sun fito, mawadata an fito. Sai na kalli jama'a, wanga mata ta dace da wanga jama'a. Da aka aje gawa, wani malami zai ba da sallah, wa zai mata sallah? Sai Malam Hassan ya shiga, ya saya, ya ce jama'a a daidaita sahu, kowa ya gyara sahu, ga yanda za mu yi sallan gawa. Malam Hassan ya yi ma'ummansa a sallah har ya kare. Ina kuka ko Allah zai bani wanga dama ni ma in mai ummana. Abinda umma take so, abinda iyaye ke so, ta mutu ka mata sutura, ta mutu ka daraja bayanta, ta mutu kada ta wulaƙanta hannun kowa sai kai, kai ka daraja ta. Shi yasa take buƙatar rayuwanka, ita ta mutu ta barka. Malam Hassan yayi ma ummarsa addu'a, ya mata sallah, ya saka ta rami, ya zuba mata kasa, ya saya ya mata addu'a. Wani irin albarka kake gani bai samu a rayuwarsa? Kai da zaka mai hasada, kai da zaka nemi ya je baya, kai da zaka mai munafunci, kai da zaka mai kaza, wallahi zo asirinka zai tono, saboda ya dace da abin da manzo Allah ya faɗi. Al'umma Annabi Muhammad, ni da kai iyayenmu ya za mu kasance? Uwarka ta mutu hannun wasu, wasu suka mata wanka, wasu suka mata likafani, wasu suka tona raminta, wasu ne suka mata sallah, wasu ne suka yi mata komar. Kana nan ma har yau kabarin ummanka baka sani ba. Kabarin ummanka. Mu yi ma Malam Hassan shaida, muna nan muna miti, ya za a yi aje da'awa? In wani yayi wuri ya ci a zani, lokaci ya kai da zan ba hajiya abinci ta ci. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ba wasu alhazai dama, Ya ba wasu masu kuɗin wanga dama, ya ba wasu malumma wanga dama. Kana rayuwa ga ummanka, kayi arziki, ka samu matsayi, ba abin da zai hana ka samu aljanna. Amma sun wulakanta iyayensu, sun ji kunya ce iyayensu ke ga sun ci ba su ci, iyayen ba su ci ba, sun tufatar da kansu da matansu. Akwai waɗanda in za sai kaya, sai sun kai kayan wurin matarsa, ya ba uwar gida kayan, ya ce hajiya duba, zabi naki, wanda yake kare, wanda ya saura ki je ki ba. Amma ka sa mata gaba, matarka ka sa gaba, ka bar ummanka baya. Akwai ranar da zaka waye gari ka shiga ɗakin ummanka bata, ka duba gadon kwanciyanta bata, ka kalli kwabanta bata, ka kalli inda take shan iska bata, ka koma ka tambayi kanka na hajiya, hajiya tana kabari ba ta dawowa. Ka fito ka ce da mutane na duba ummana, ba shi ba ne. Ka ce da mutane na goya ummana, ba shi ba ne. Ka ce da mutane na kai ta likita, ba shi ba ne. Ka mata da gaskiya, ko baka faɗi ba, Allah ya ma albarka. Ya ku bayi Allah samari, kada mu yadda iyayenmu su shiga, matanmu su shiga tsakaninmu da iyayenmu. Ko ya kake son matarka, in ka rabu da ita, akwai mata da yawa da suka fita kyau, zaka auro ta. Ko ya kake son matarka, in ta mutu ka auri wanda ta fita. Ko ya kake son matarka, in ka fita waje akwai irinta da yawa, amma in ka rasa umma ba inda zaka samu irinta.